Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rashin Sani Ya Fi Dare Duhu, wallafar Hawa Usman Jidda. Bayan sallar magariba, Kulut ta shigo bedroom ɗin Sana, haɗi da zama a gefen gado, ta shiga rarrashinta tana lallaɓa ta akan tare yau dan Allah. To, Allah ya kai mu, zan je insha Allah. Ta faɗa tana murmushi. Yadda ta yi maganar ya sa Kulut yin yaƙini a kanta, kana ta miƙe ta fita. Kulut na fita, Sana ta kuma danna wa ƙofar ki, ta yi kwanciyar ta saman gado. Ƙarfe 10 na dare, Kulut ta dawo ɗakin don ta kai Sana ga Hanash. Jin ƙofar a rufe ya sa ta ɗan yi nokin a hankali gudun kar Hanash ya ji. Ta ce, "Please ki buɗe min ƙofar don Allah. Ke fa kika yi min alƙawarin yau za ki je gare shi." Banza Sana ta yi mata ba tare ta ce komai ba. Kulut ta kai minti 30 a tsaye a bakin ƙofar tana yi wa Sana magiya haɗi da roƙonta, amma ta yi mata banza ko ƙala bata ce ba. Shiru Kulut ta yi tana tunani kafin ta sauke ajiyar zuciya a hankali ta bar wajen. Da safe kwata-kwata Kulut bata yi wa Sana maganar ba, ko a fuska bata nuna mata ba, suka ci gaba da harkokinsu. Sai da yamma Kulut ta ce mata, "Please ki shirya mu je kasuwa." Ta faɗa dan ta san ba lallai ne ta je ba. Yadda ta yi tsammani ko hakan ne, don cewa ta yi ba zan je ba, ki je sai kin dawo. Don kar ta yi zargin wani abu ya sa Kulut ta kuma cewa, "Please ki tashi mu je. Daga can sai mu biya mu karɓo ɗinkunan mu. Please ki je kawai, amma ba zan fita ba." Kulut bata kuma yi mata magana ba ta fita, kai tsaye pharmacy ta je, gefe ta koma sai da mutanen ciki suka fita kana ta ce, "Malam, kana da maganin sanya sha'awa na mata mai ƙarfi sosai?" "Eh Hajiya, akwai su." Nan ya shiga lissafo mata kashi-kashi. Ta ce, "A cikin su wanne ne yafi ƙarfi?" Ya ce, "Duk suna da ƙarfi sosai, amma idan kina neman sha yanzu magani yanzu, to ki yi amfani da wannan." Ya nuna mata wani. "Ok, ba ni shi ɗin. Sai ka yi min bayanin yadda ake amfani da shi." Ɗaukowa ya miƙa mata ta biya shi, kana ya ce, "Ana sha da normal ruwa ne ko kuma drink. Sannan ki tabbatar mijinki yana nan, idan ba haka ba akwai matsala." Ta ce, "To, na gode." Ta faɗa tana ficewa da tsantsar murna da farin ciki. Daga nan ɗinkunansu ta biya ta karɓa, kana ta yi gida. Ko da ta koma gida ba ta yi wa Sana maganar yau ta je wajen Hanash ba. Sai da ta bari dare ya yi, Hanash ya dawo ya ci abinci ya yi wanka ya kwanta. Kana ta zuba Five Alive a cikin glass cup ta saka tablet ɗin ta ɗauka. Ta shiga bedroom ɗin Sana. A kwance ta same ta ta yi wanka ta sanya rigar bacci. Har ma ta yi bacci. Murmushi ta yi haɗi da lallaɓawa ta buɗe wardrobe. Ta ɗauko fuskar robar da voice maker cikin sanda ta lallaɓa ta saka mata. Da zarar ta motsa sai ta bari. Har ta saka mata ta gyara ta sosai tamkar Kulut ce kwance ba Sana ba. Sai ta gama tsaf kana ta zauna kusa da ita gami da ɗan taɓa ta ce, "Mai Sana, tashi ki sha drink ɗinki, na ga baki kuma cin abinci ba." Ba musu Sana ta miƙa mata hannu tana daga kwancen ta karɓa ta kafa kai ta shanye tas, kana ta miƙa mata cup ɗin. Kulut bata fita ba, zama ta yi don ta ga ko maganin zai soma aiki. Ba a fi minti 3 ba Sana ta soma mutsu-mutsu a cikin bacci tana juye-juye. Kulut na ganin haka ta yi murmushi ta miƙe ta koma bakin ƙofa ta laɓe tana kallonta. Sosai Sana ta soma zabure-zabure a cikin bacci, haɗi da ɗan kuka sama-sama. Yadda take yi kamar tana mafarki ne, cikin bacci ta ji wani mugun abu ya tsarga mata tun daga tafin ƙafarta har cikin kanta. Mararta ta murɗa mata da mugun ƙarfi. A matuƙar razane ta farka a kiɗime. Hannu ta sanya ta dafe goshinta tare yin baya da gashin kanta da ya zubo mata akan fuskarta ya baje. A hankali a hankali maganin ya ci gaba da cin jikinta, yana ƙara ƙarfi tare da ruɗa mata jikinta. Miƙewa ta yi tsaye ta soma Safa da Marwa tana kuka wiwi. Bakin gado ta koma ta zauna, zumbur ta kuma miƙewa, ta koma gaban madubi ta dafa shi haɗi da sunkuyawa. Sosai ta ruɗe ta fita daga cikin hayyacinta. Ganin ta ruɗe sosai ya sa Kulut ta yi dialing number Hanash cikin muryar kuka ta ce, "Please ka zo ɗaya bedroom ɗin, ciki na ke ciwo." Ta faɗa tare da kashe wayar ba tare ta bari yayi magana ba. Murmushi ta yi cikin jin daɗi tare da saurin komawa bedroom ɗinta ta laɓe tana leƙowa. Daga shi sai boxer ya miƙe a kiɗime ya fita ya shiga bedroom ɗin da Sana take ciki. Murmushin gefen baki ta yi cike da jin daɗi. Ta juya ta rufe ƙofar ta. Ta faɗa saman gado daga tsaye tana murmushi. Tunowa da ta yi bata ba wa Hanash nasa maganin ba, sannan farin bedsheet ne shimfiɗe a gadon ɗakin Sana, hakan ya sa ta zabura ta miƙe tsaye da sauri haɗi da dafe goshinta. Ya salam, yana shiga bedroom ɗin ya ganta a tsaye a gaban madubi. Idanta ya yi jajir, duk ilahirin jikinta rawa yake yi, da sauri ya ƙarasa gare ta da niyyar riƙo ta, tana jin hannunsa a saman fatar ta. Ta ƙara fita daga hayyacinta, bata wani ɓata lokaci ba ta rungume shi tsam a jikinta. Sororo ya yi cike da tsantsar mamaki, yau Kulut ce ke yi masa haka?
Sandarewa ya ƙara yi a tsaye, ya kasa koda ƙwaƙwaran motsi, don har cikin kansa yake jin abin da take yi masa. Ai Hanash bai yi sanya ba, ya soma ƙoƙarin yin abin da ya kamata, domin dama abin da yake jira kenan bai samu ba, kullum goransa kenan ita kan bata iya soyayya ba. Tunda yau dama ta samu, ai gara yayi abin da ya kamata. To sai dai me? Ji yayi kamar ba Kulut ba, hakan yasa ya tashi ya kunna fitila domin Kulut kafin ta fita ta kashe wuta. Ya tabbatar da cewa lallai Kulut ɗinsa ce. Mamaki ya ci gaba da yi na cewar menene ya kawo wannan sauyin a lokaci ɗaya, amma sai ya kawar da wannan tunanin ya ci gaba da yin abin da yake yi. Kulut tana zaune a ɗaki ta kasa zaune ko tsaye, tana jin ihun Sana ta san aikin gama ya gama. Hannu ta saka ta rufe bakinta haɗi da fasa kuka cikin tausayawa Sanarta. Ita ko Sana kuka take yi sosai tamkar ranta zai fita. Ta shiga dukansa da hannu bibbiyu tana yakushinsa gami da cizonsa, amma ina, kwata-kwata baya jin abin da take yi. Tun tana kuka har kukan ma ya daina zuwa, hawayenta ya kafe gaba ɗaya, jikinta ya saki. Shi ko jinsa a wata duniya daban ya sa shi zagewa iya ƙarfinsa. Sai daga baya sannan ya samu nutsuwa, kwanciya ya gefe tare da rungume ta jikinsa, ya shafa kanta gami da cewa, "Na gode sosai, Allah ya biya ki, ya kuma saka miki da alkhairi. Tunda nake da ke baki taɓa sani farin ciki irin yau ba. Thank you so much. I can do anything to make you happy, sweetheart." Ya faɗi haka da kissing ɗin goshinta. Jin ana kiraye-kirayen sallar asuba ya sa shi miƙewa ya shiga ban ɗaki. Cikin sanda ya shiga ban ɗakin gudun kar ya tashe ta. Yana murmushin farin ciki ya shiga. Yana ƙoƙarin sakarwa kansa ruwa, idonsa ya sauka akan jinin da ya ɓata masa jikinsa. Gaba ɗaya jikinsa ya yi face-face da jini, ido ya zaro a matuƙar tsorace cikin tsantsar mamaki, ya ce, "What? Jini kuma? To daga ina?" Ɗan shiru yayi yana tunani kafin ya sauke ajiyar zuciya ya sakarwa kansa shawa, haɗi da ɗaga kansa sama. Ruwan yana sauka a saman fuskarsa. Jikinsa na rawa ya fita daga ban ɗakin da sauri, fitilar ɗakin ya kunna tare da yaye bargon. Baya ya ja a matuƙar razane, ganin aika-aikar da ya aikata. Idonsa a waje kamar za su faɗo ƙasa saboda tsabar tsoro, jikinsa na rawa ya ƙarasa bakin gadon, tsayawa yana ƙara duba ta. Tabbas jinin nan daga jikinta yake fitowa, da ƙarfi gabansa ya buga saboda tsabar tsoro da firgici ga kuma tsantsar mamaki. Muryarsa na rawa ya ce, "How? Impossible. Ya ma za a yi hakan ta faru?" A hankali ya sa hannu ya taɓa ta tare da kiran sunanta, amma bata ko motsa ba. Ƙara taɓa ta yayi ya kuma kiran sunanta, still bata motsa ba. Cikin tashin hankali ya hau saman gadon tare da girgiza ta yana kiran sunanta. Ganin bata motsi ya sa shi kara kunnensa a wajen hancinta, ya ji bata numfashi. Kunnensa ya mayar ƙirjinta ya ƙara a saitin zuciyarta. Still shiru ya ji, a matuƙar razane ya yi baya, cikin matsananciyar faɗuwar gaba tare da tashin hankali ya sungume ta. Tunawa ya yi da jikinsa babu kaya ya sa shi mayar da ita saman gadon ya kwantar. A haka ya fita ya shiga bedroom ɗinsa, duk ilahirin jikinsa na kyarma. Kulut da ke laɓe tana ganin ya fito daga ɗakin ta yi saurin shiga tare da dannawa ƙofar key. Gudun kar ya shigo kai tsaye, a matuƙar kiɗime cikin tsantsar tashin hankali ta hau saman gadon tare da girgiza ta tana kiran sunanta cikin matsanancin kuka. Ko motsawa ba ta yi ba, ganin haka ya sa ta miƙewa da sauri ta nufi firij ɗin da ke cikin ɗakin. Jikinta na rawa ta buɗe ta ɗauko ruwa ta sheƙa mata. Ajiyar zuciya ta saki haɗi da sakin gigitaccen kuka, a kiɗime Kulut ta rungume ta ba tare da ta damu da babu kaya a jikinta ba. Jin ana knocking ya sa Kulut saurin raba jikinta da na Sana. Cikin sauri ta kama Sana ta saka ta a cikin banɗaki tare da rufe ƙofar. Gashin kanta ta yamutsa kana ta buɗe masa ƙofar. Jikinsa na rawa ya ce, "Mu je asibiti." "A'a, ba sai mun je ba," ta faɗa tana komawa saman gadonta ta kwanta. Jinin da ke zuba a ƙasa ya bi da kallo wanda Sana ta zubar tare da jan ƙafarta lokacin da za ta shiga banɗaki. Tafin ƙafar Kulut ya kalla ya ga babu komai. Sannan jinin da ke ƙasa ya nuna shatin ƙafar mutum. A hankali ya nufi banɗakin, gabansa na faɗuwa. A hankali ya fara joshe shekar kukan Sana, ji yayi gabansa ya doka da mugun ƙarfi. Kulut da ke kwance ta yi wata irin muguwar zabura ganin ya nufi hanyar banɗaki. Da sauri ta tari gabansa haɗi da cewa, "Ina za ka?" Ido ya kafe ta da shi na tsayin lokaci kafin ya ce, "Waye a cikin banɗaki?" "Kamar ya waye a cikin banɗaki? Ban gane tambayar ka ba." "Eh, cewa na yi waye a cikin banɗaki yake kuka ina joshe sheƙa." Sana da ke cikin banɗakin jin abin da ya ce ya sa ta saurin sanya hannu ta rufe bakinta. Cikin mamaki Kulut ta ce, "Kuka kuma? Kuka wane iri?" "Oho," ya faɗa yana ƙara ɗaukar step zuwa banɗaki yayin da gabansa ke faɗuwa. Tare gabansa ta ƙara yi da sauri tare da cewa, "Wai me za ka yi a cikin banɗakin ne, mai hubbi?" Ta faɗa cikin kissa tana shafa ƙirjinsa. Hannunta ya ture tare da cewa, "Buɗe min." Sai da gabanta ya yi mahaukacin faɗuwa kafin ta ce, "Me?" "Banɗaki," ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Ya karkata hankalinsa gaba ɗaya gaban ɗakin. Yaƙe ta yi tare da cewa, "Ba zan buɗe ba."
Ta faɗa tana juyawa haɗi da riƙe hannunsa. Hannunsa ya cire daga cikin nata ya ce, "Kulut," ya faɗa idonsa a kanta. In banda faɗuwa da dukan uku uku babu abin da gaban Kulut yake yi, har ta kasa kontrolin kanta, tsoron ya fito ƙarara ya bayyana a fuskarta. "Wai me za ka yi a ciki ne?" Ta faɗa gabanta na ci gaba da faɗuwa. Bai kuma yi mata magana ba, ya taka a hankali da kansa ya buɗe ƙofar. Da ƙarfi Kulut ta rintse idanuwanta da cije labbanta ta dunkule hannunta. Laɓewa Sana ta yi a bayan ƙofa don haka bai ganta ba. Lalleƙawa ya yi tare da cewa, "Allah ji na yi kamar akwai mutum a ciki fa," ya faɗa yana ci gaba da leƙawa. Jin abin da ya faɗa ya sa Kulut saurin buɗe idanuwanta. Haɗi da sauke nan nauyar ajiyar zuciya, ta nufe shi tana cewa, "Dawa kake tsammanin gani?" Ta faɗa tana murmushi. "No, ban tunanin komai. Kawai da na ji kamar motsi ne da shishshekar kuka. Maybe kunnenka ne kawai ko kuma motsin ruwa ne." "To, zai iya yiwuwa hakan ne," ya faɗa yana rufe ƙofar banɗakin. Ta ce, "Ko kana zargin wani abu ne?" "A'a," ya faɗa yana ƙara bin jinin da ke zuba a ƙasa da saman gado da kallo ya ce, "Ni fa mamaki nake yi. Kaina ya ƙulle sosai wallahi. Akan me? Wai wannan jinin daga ina yake kuma na menene? Ni dai a iya sani na mace budurci ɗaya ne tak da ita, amma wannan abin yayi kama da kamar na yi disvirgin mace." Cikin tashin hankali ta ce, "Kamar yaya fa? Dama ana disvirgin mace sau biyu ne?" "To, ni ma dai abin da nake son na tabbatar kenan saboda abin da ya faru yau. Kalli jinin nan fa. Kuma ni kaina wallahi ba ƙaramin wahala na shiga ba. Impossible," ya faɗa yana shafa kansa idansa akan jinin. Cikin ƙarfin hali ta ce, "Ayya, na manta dama ban faɗa maka ba. Dr. William na America wanda ya yi min aikin dashen mahaifa ya ce dama dole sai hakan ta faru saboda an yi min dashen mahaifa kuma bayan an gama sai da aka ɗinke ni sosai. Kuma ya ce dole idan abu ya shiga tsakanina da kai dole sai jinin nan ya zuba saboda shine na farko ga sabuwar mahaifa. Amma ya ce maybe jinin yana iya ƙara zuba ko kuma bai ƙara zuba ba, ya dai danganta." Kansa ya shafa yana murmushi ya ce, "Oh my God. Wallahi na manta da an yi aikin nan, tabbas hakan tana iya faruwa. Amma gaskiya na ji matuƙar daɗin dashen mahaifar nan." "Da gaske?" ta faɗa tana murmushi, ya ce, "Ƙwarai kuwa," yana shafa fuskarta tare da faɗin, "Tabbas na karɓi budurcin mace yau. Na yi disvirgin mace ɗaya sau biyu kenan a rayuwarta. Na yi abin da babu wani ɗa namiji da ya taɓa yi." Murmushi ta yi ba tare ta ce komai ba. Ya ce, "Bari na sallah na yi wanka, gari ya waye sosai. Idan na dawo daga ofis ma yi maganar," ya faɗa yana ƙoƙarin shiga ban ɗakin da ke ɗakin. Da sauri ta ce, "Please ka tafi naka, ni ma wankan zan yi, kuma ina son yin toilet." Ya ce, "Shi ya sa na ji," ya faɗa yana toshe hancinsa, ya yi waje yana dariya. Sana da ke cikin ban ɗakin tana jin dukkan maganar da suka yi, ta sauke ajiyar zuciya jin ya fita. Yana fita ta saka wa ƙofar ki. Ta faɗa ban ɗakin da sauri jikinta na rawa, ta haɗa wa Sana ruwan zafi mai zafi sosai. Ta kalle ta cike da tausayawa ta ce, "Shiga mai Sana." Jajayen idanuwanta ta ɗaga ta kalle ta, ta ce, "I'm sorry mai Sana," ta faɗa cikin kuka. Bata yi mata magana ba, ta shiga cikin bahon ruwan, har lokacin jinin bai daina zuba ba. Tana shiga ruwan yayi jajir ya koma tamkar jini. So uku Kulut tana canja mata ruwan, amma still yana ɓaci. A ɗan tsorace ta ce, "Mai Sana, bari na zo mu je hospital, jinin nan bai daina zuba ba har yanzu." Bata yi mata magana ba. Kulut ta fita da sauri ta sallama Hanash da gaggawa. Har ya so ya ɗan fahimci wani abu ta bagarar da shi. Yana fita ta dawo ta same ta ta sunkuya haɗi da dafa madubi don ko zama ta kasa yi. Kasancewar ta saka kaya ya sa Kulut buɗe wardrobe ɗinta ta ɗauko hijabi ta sanya mata. Gami da kama ta suka fita, da ƙyar Sana ke takawa tana cije laɓanta tana rantsa idanuwa. Driver yana ganin su yayi saurin tasowa. Ya shiga motar. Ɗan ɗausa na jikinta ta yi ta zauna a cikin motar a karkace don ba za ta iya zama sosai ba. A ƙofar Standard Hospital suka yi burki. Kulut ta fito da sauri ta shiga ta taho da nurses haɗi da gadon tura marasa lafiya. A gaggauce doctor ya duba ta sannan ya ce babu abin da ke damunta, kawai ta jigata ne. Jinin kuma da yake zuba saboda an mata ta ƙarfi ne sosai. Tausayin Sana ne ya ƙara kama ta, cikin kuka ta ce, "I'm so sorry mai Sana." Emergency room aka shiga da ita, nurses suka gyara ta. Ba su fi minti 20 ba suka fito aka kai ta ɗakin da aka kwantar da ita. Kulut tana zaune a saman sofa tana jiran ta ta farka. Wayar da ta soma ringing tana dubawa ta ga sunansa. Ya ce, "Ya na ji muryarki kamar kin yi kuka?" Ba tare ta sani ba cikin saɓal da baka ta ce, "Mai Sana ce ba ta da lafiya." Sai bayan ta faɗa ta tuna, sai da ya ɗan jim kana ya ce, "Me ke damunta?" Cikin rawar murya ta ce, "Zazzaɓi da ciwon kai. Yanzu haka ma muna Standard Hospital," ta faɗa don babu yanda za ta yi tunda ta riga da ta yi saɓal da baka tun farko. "Allah ya sauwaƙe, dan Allah ka zo ka duba ta please, dan girman Allah kar ka ci a akaji, kina can ne?"
Eh, okay, idan tashi a office zan biyo na ɗauke ki. To Allah ya kawo ka lafiya. Ya ce amin tare da kashe wayar. Bata farka ba sai wajen ƙarfe 7:40 na dare. Kulut tana ganin ta soma motsi ta yi saurin miƙewa ta je bakin gadon. Sannu kin ji mai Sana? Kanta ta kawar gefe ba tare ta kalli Kulut ɗin ba. I'm sorry mai Sana, please dan Allah ki yi. Jin an turo ƙofar ya sa ta yin shiru. Wata nurse ce ta shigo, murmushi ta yi musu kana ta soma duba Sana. Ta cire mata ƙarin ruwan da aka saka mata. Tana murmushi ta kalli Kulut ta ce, "Kin je kin ga doctor kuma kin karɓi magungunan ki, na ga zai fita." Da sauri Kulut ta kifta mata ido, tare ɗora yatsa a saman labbanta alamar ta yi shiru. Sannan ta bagarar da maganar, ta yi kamar bata ji ta ba. Duk abin da suke yi akan idon Sana, amma sai ta share ita ma ta yi kamar bata ji ba. Kulut ta kalli nurse ɗin ta ce, "Da Allah idan babu damuwa, ko za ki dinga kula min da ita kafin ta warke. Kullum zan dinga biyan ki 30,000." Cikin nutsuwa nurse ɗin ta ce, "Babu damuwa zan yi. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." Ta ce amin kana ta fita. Text ta tura wa Hanash ta ce, "Don Allah ka taho mana da abinci da ni da mai Sana. Har da kai ma please." Doguwar rigar atamfa ce kawai a jikin Sana, babu ko ɗan kwali. Amsa Hanash ya turo wa Kulut, "Okay to, a wani ɓangare kuke, sannan me room number ɗin?" Bata ɓata lokaci ba ta tura masa amsa. A hankali Kulut ta taimaka mata ta tashi zaune. "Don Allah ki yi haƙuri kin ji mai Sana? Wai wani abu kika ji na ce miki ne?" Sana ta faɗa a fusace. "A'a, baki ce min komai ba, amma please ki yi haƙuri." Kukan bakin ciki Sana ta saki haɗi da cewa, "Amma fa ke kika ce min babu zafi kuma a hankali za a bi da ni, amma gashi nan har da zuwa asibiti." Daidai lokacin da Hanash yake shigowa ɗakin, bakinsa ɗauke da sallama. Kulut ce kawai ta amsa masa sallamar, amma Oga Sana kawar da kanta ta yi gefe. Cikin nutsuwa ya taka zuwa bakin gadon da take kwance ya ɗan kalle ta tare da kawar da kansa ya ce, "Sannu, ya jikin?" Sai da ta ɗan ɗauki lokaci kafin ta ce alhamdulillah. Daga shi har ita babu wanda ya kuma yi wa kowa magana. A hankali ya juya yana ƙoƙarin fita. Kulut ta yi saurin cewa, "Please ka zauna ka jira na bata abincin, kar ka je mota ka yi ta zaman jira na." Bai yi mata magana ba ya koma ya zauna akan sofa tare da zaro wayarsa a cikin aljihu ya shiga latsawa. "Please mai Sana, ki tashi ki ci abincin kin ji, ko kaɗan ne." "Ban ci," ta faɗa ba tare ta kalle ta ba. "Please mana, dan Allah, kin ga gasasshen kifi ne da chips." Cikin masifa ta ce, "Wai ce miki aka yi yunwa nake ji ko me?" Cike da mamaki ya ɗaga kai ya kalle ta, dan ya tabbatar yau Sana ce ke yi wa Kulut haka. Yana ɗago kansa ta watsa masa harara, shi ma hararar ta yayi tare da zare mata ido, ita ma ta zare masa idan kamar yadda yayi mata. Duk abin da suka yi Kulut na kallon su, ta yi dariya ta ce, "Ikon Allah, yau kuma faɗan kurame aka koma?" Ita ma Kulut ɗin hararar ta yayi ba tare da ya ce mata komai ba. Kulut ta kuma yin dariya ta ce, "Wallahi faɗan ku da dramar ku na burge ni. Ni dan Allah ku ci gaba kar ku daina. Ina son na yi ta gani ina dariya." Ƙoƙarin miƙewa yayi ta yi saurin mai da shi zaunen haɗi da cewa, "I'm sorry, ba zan ƙara yin magana ba." Bai yi magana ba ya koma ya zauna. "Please mai Sana, ki ci ko kaɗan ne. Idan ba ta ci ki ƙyale ta mana, ai cikinta ne. Ina ruwanki, ita ai ba yarinyar goye ba ce." Cikin tsiwa ta ce, "Ai dama ban ce cikin ka ba ne, kuma ban ce ka bani ba. Mai Kulut, matso ki bani a baki kin ji, dan bakin ciki sai ya mutu." Dariya sosai Kulut ta yi kana ta shiga bata abincin a baki. Ido ya kura mata yana kallon yadda take taunar abincin da bibbiyo. Murmushi kawai yayi tare da girgiza kansa ya ce, "Mai hali dai baya fasa halinsa. Da ina ka taba jin mai hali ya fasa halin nasa? Ai halina yana nan daram, sai ma abin da ya ƙari ehe. Allah ya shiri ɗan iska," ya faɗa idansa akan wayarsa. Haka kuma Allah ya shiri masu sa ido, sa idanawa ana ruwa suna ƙirgawa. Kulut, kin tsaida ni ne dama don a yi min rashin kunya? Ta ce, "A'a, ni ina ruwa na. Ai kun fa kusa, ni ma 'yar kallo ce. Idan mutum ya ja me zai hana a yi masa? Ke ki kama kanki," ya faɗa yana kallonta. Da sauri ta riƙe kanta tare da cewa, "Na kama, kamar haka kake nufi?" Dariya Kulut ta sanya sosai yayin da take bata abincin, idansa ya mayar kan wayarsa ba tare da yayi magana ba. Ya ci gaba da latsa wayarsa, sai da Kulut ta bata abincin nan ta ci ta ƙoshi sosai kana ta yi mata sallama suka tafi. Nurse na zaune tana jiran su suka fito, tana ganin sun fito ta miƙe ta nufe ta. Kulut ta tsaya shi kuma yayi gaba. "Kin ji dai abin da nace miki ko?" Nurse ɗin ta ce, "Eh." Ki fa tabbatar kin yi yadda na saka ki. Ki faɗa mata ina da hawan jini da kuma ciwon zuciya. Sannan abu kaɗan ana iya rasa ni. Dan na tabbatar ta ga abin da muka yi ɗazu, na kuma tabbatar sai ta tambaye ki. Murmushi nurse ɗin ta yi tare da cewa, "Kar ki damu, insha Allahu zan yi yadda kika ce." Hannu ta sanya cikin handbag ɗinta ta zaro bandar ɗin 'yan 1,000 na ₦100,000 ta bata, ta karɓa tare da yin godiya. Kana ta shiga ɗakin wajen Sana, bakin ta ɗauke da sallama. Murmushi ta yi mata tare da komawa ta kwanta. Kallon ta nurse ɗin ta yi tare da cewa, "Ba kya buƙatar komai?" "Eh, ki yi zaman ki kawai." Saman sofa nurse ɗin ta zauna.
Har Sana ta rufe idonta, ta yi saurin buɗewa haɗi da miƙewa zaune. Ta kalli nurse ɗin ta ce, "Da Allah tambayar ki nake sannan idan babu damuwa, kuma don girman Allah ki faɗa min gaskiya." Wayarta da ke hannunta ta kifa haɗi da tattara gaba ɗaya hankalinta da nutsuwarta. Tana murmushi ta ce, "Uhum, ina jin ki, babu damuwa. Ki yi min alƙawarin za ki faɗa min iyakar gaskiyarki." "Insha Allah," nurse ɗin ta faɗa. "Dan Allah me ke damun Kulut? Na ji kin ce tana zuwa ganin doctor har ta karɓi magani ko?" Dan shiru nurse ɗin ta yi kana ta ce, "Ki yi haƙuri, ba zan iya faɗa ba don ta yi min kashedi sosai. Ta kuma roƙe ni akan kar na sake na faɗa miki." Ji ta yi gabanta ya yi muguwar faɗuwa, cikin maraice fuska ta ce, "Don Allah ki faɗa min, kin yi min alƙawari fa." Sosai Sana ta shiga roƙon nurse ɗin, haɗi da yi mata magiya akan ta taimaka ta faɗa mata. Ɗan shiru nurse ɗin ta yi kana ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "To ni ma ki yi min alƙawarin ba za ki taɓa yi mata maganar ba." Cikin zaƙuwa Sana ta ce, "Insha Allah na yi miki." To, dama ciwon zuciya ne da hawan jini ke damunta. Kuma sun yi mata mugun kamu sosai don sun yi masifar cin jikinta, abu kaɗan yana iya sawa a rasa ta. Ta ce kar na faɗa miki ne don ba ta so ki saka kanki cikin damuwa, don ta san yadda kike mugun santa, kina iya kamuwa da irin ciwon kema. Ita kuma ta gwammaci duka cututtukan duniya su faɗa mata akan keki ko da ciwon kai ne. Ta gwammaci ta yi mutuwa sau dubu idan ana yi da ta ganki cikin damuwa. Kuma a 'yan kwanakin nan ciwon yana yawan matsa mata sosai don na fuskanci tana cikin damuwa. Tunda nurse ɗin ta soma magana, Sana ta ji wani mugun shock a gaba ɗaya sassan jikinta. Duk ilahirin jikinta ya ɗauki kyarma da tsuma. Don Allah idan har kina son kwanciyar hankalinta, kar ki nuna mata kin san da wannan maganar. Sannan ki rinka ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Ko ƙala Sana bata ce ba, sai wani abu mai tuƙuƙi da take ji a zuciyarta. Kwata-kwata ta nemi kuka da hawayenta ta rasa. Take ta ji tsananin so da ƙaunar Kulut ɗinta ta dawo mata sabuwa fil fiye da da. Cikin mutuwar jiki ta koma kan gado ta kwanta ba tare ta ƙara farta ko kalma ɗaya ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi